Ku doka tambura, ku doka tambura, ku bani tambura ƙasar ubana, ƙasa ta haihuwata, ƙasar ta haihuwata.
Ƙasa ta haihuwata, ƙasa ta gadona, ƙasar gadon babana, ƙasar gadon mamana, wayyo Najeriya ta.
Wayyo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasa ta, kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin ɗimuwa.
Wayyo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasa ta, kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin ɗimuwa.
Wayyo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasa ta, kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin ɗimuwa.
Wayyo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasa ta, kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin ɗimuwa.
Allah nake sakawa fara a dukkan lamurana, domin da na ambace shi yake haska min tunanina. Yau ma na kinkimo babban aiki ya makagina, tallafi nake nema gunka wahidin gwanina. Batu akan ƙasar gadon nan Najeriya nufina. Halin talauci da kunci yau da muke ciki ‘yan uwana, ke hargitsan tunanina shi ke sa zubar hawayena. Shin mene dalili mai sauraro tambaya na? Idan da mai shirin amsawa ya biyo ni baitukana. Za ya gane cewa ƙasar mu tana cikin ɗimuwa.
Kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin ɗimuwa.
‘Yan Najeriya ƙasa ta mun shiga mugun yanayi na rashin sana'a ya sanya matasa har da ba suke yi. An mai da su karnuka na siyasa ta galiya suke yi. Ga rashin ilimi, jahilci yaɗuwa yake yi. Karatu ya yi tsada, ɗan talaka sai dai bulayi. Ko da ma kai karatu ka kare babu aikin yi. An kai ba ɗan wane bane neman aiki bulayi. A ƙasar mu Najeriya rashawa har yanzu babu sauyi. Sai yaushe za ku gyara shugabanni, tambaya nake yi. Wallahi Najeriya ƙasar mu tana cikin ɗimuwa.
Wayyo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasa ta, kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin
Illoli ɗaya bayan ɗaya yau zani wasafawa. Kuma duba hospital asibitocin mu bincikawa. An bar su babu kayan aiki da za a dinga dubawa. Ga marasa lafiya da za a ba cikar kulawa. Gadaje sun karanci da za a dinga kwanciyarwa. Kai hatta wuta ta NEPA lantarki ma suna ta ɗaukewa. A cikin asibitoci wai ya zami tallakawa? Batu na operation theatre nan ƙwaya yan uwa. Ka shafe watanni kana jiran waɗanda za a yi wa. Wallahi tallahi na rantse ƙasar mu na ɗimuwa.
Kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin
Mi duba zuwa ga hanyoyin Najeriya ƙasata. An bar su babu gyara, ko ina rami za ka rubuta. Ga fargabar barayi na hana zuciya ta kwanta. Security sun karanci cikin Najeriya ƙasata. Su ma jami'an tsaro ba sa aikin da ya kamata. Domin babu kayan aiki hannun su kumanta. Tsofaffin makamai ke hannayensu ku fahimta. Ya za a yi a samar da tsaro ‘yan uwa, tambaya ta. Wai a hakan muke zagin jami'an tsaron mu mun yi wauta. Wallahi tallahi na rantse ƙasar mu na ɗimuwa.
Wayyo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasa ta, kun ji ƙasa ta haihuwata, yau na cikin
Kuma duba mabarata nan kuma za na je Na koka. Bara ta zamo tamkar bautar Rabbana mai duka. Ba ga yara ba, ba manya ba, ƙasar mu ce yau a haka. Da ka biyo titi dan jama barata za ka riska. Tsohuwa za ka ganta da yara tana biɗar sadaka. Na tuna wadda ran na je Legas sai da na yi kuka. Da na gansu dandazon mabarata bisa titi suna harka. Wasu ma sana'a suka maishe da bara karkace barka. Abin kunya ya ƙare, yau Najeriya ce a haka. Wayyo muna ɗimuwa.
Kun ji ƙasa ta haihuwa ta, yau na cikin ɗimuwa.
Batun abinci dangina ya riga da ya yi tsada. Hakanan muhalli, gida na haya, wallahi ya yi tsada. Motar haya ku duba, kullum fetur yana ta tsada. Kai hatta da kayan miya wallahi yanzu sun yi tsada. Ruwa na famfo ku duba, shi ma ya riga da ya yi tsada. Hatta icen da za a yi girki wallahi ya yi tsada. Balle tufafin da za ka saka tuni ya daɗe da tsada. Albashi ya yi kaɗan, salarin da ake biya ko a da baya isar al'umma cefanen da za su kai har gida. Wallahi na faɗa na ta ƙasar muna ɗimuwa.
Wayyo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasata, kun ji ƙasa ta haihuwa ta, yau na cikin
Ta ya za a yi mutum da mataye har guda biyu na aure? Ga tarin iyali, ‘ya'yaye har bakwai na yi garai. Ci da sha, tufafi a gare su wajibin sa tare. Shi za ya nemo ya kawo dole, kun ji masu saurare. 30,000 yake ɗauka idan wata ya ƙare. Ku ga yanta ya za ya ci da iyalai nasa, masu saurare. Hakan ne ya sa mata da yawa ba sa zaman aure. Menene dalili? Rashin abinci ne ya ɗore. Za ka ga kyakkyawar budurwa ba mai so bare ya aure. Wallahi na faɗa na ta ƙasar muna ɗimuwa.
Kun ji ƙasa ta haihuwa ta, yau na cikin
Ga tarin arziki da Allah ya yi cikin ƙasar nan. Ya jibge tarin ma'adanai da ake biɗa duniyar nan. Ya ba mu gwal da zinare har da karafuna a sannan. Ya yi mana yalwar ruwaye da jirage za su zo ƙasan nan. Ya yi mana shimfiɗar ƙasar noma rabba a Najeriyan nan. Ya ba mu arzikin dabbobi, shanu jinsin su kenan. Ya ba mu arzikin man fetur, rijiyar sana ɓuɓɓugan nan. Ya ba mu arzikin manja wanda ake yi da kwakwan nan. Ya ba mu mankuli wanda ake samu cikin gyaɗar nan. Wallahi na faɗa, arzikinmu yana cikin ɗimuwa.
Wayyo ƙasa ta gado, Najeriya ƙasata, kun ji ƙasa ta haihuwa ta, yau na cikin ɗimuwa.
Allah ne ya ba mu rana ta fito a ƙasar mu har ta haska. Injiniya na solar system zai san abinci san barka. Ga masu aikin fasaha nan a ƙasar mu, kun ji albarka. Da akwai makera da ke ƙira, sannan akwai masaka. Hakanan akwai mahauta da masunta ba duk bambarinka. Mai saurare na, ba zan iya zayyana arzikin ƙasar nan ba. Hakanan ba zan iya wasafa masu fasahar ƙasar nan ba. Gashi kwa sun zamo kamar babu cikin Najeriya, ku duba. Dalili shugabannin da ke sata, ko ba haka ne ba? Wallahi na faɗa na rantsi. Muna cikin ɗimuwa.
Kun ji ƙasa ta haihuwa ta, yau na cikin ɗimuwa.
Shugabannin Najeriya, tambaya ta, ina arzikinmu? Ba mu san ina kuke kai shi ba, amsa muke so ku ba mu. Kun jefa Najeriya a talauci, Rabbu bai saka mu. Dan ya ba mu arziki da ƙasar duniya take batu Ku da dangin ku kuna sace kuɗin ƙasar mu. Gasan siyan gidaje kuke a ƙasashen maƙotanmu. Motoci, jirage kun tara, kun manta da mu. Daga ku sai iyalanku kuke cin arzikin ƙasar mu. Rabon Kanawa ke waƙa kan batun ƙasar mu.